Ka zo ka ce ai haramun ne cin mushe, ka dinga gaya masa ayoyin haramun ne cin mushe, haramun ne cin mushe. Wala Allah shi yana da hujja, ya shiga cikin bala'i ne, zai mutu. Tunda shi ma din yanda ka ja ayar an hana shi cin mushe misali, shi ma yana da ayar da za ta halatta masa cin mushen. To da yawa yanzu kawai mutum yana wata ƙasa ya yi rubutu, ko yana wata jiha, ko yana wani ɓangare, ko yana wani hali, ya yi magana katsam, wanda zai mai masa da raddin nan, in an kasa ilimin wancan 1000, wanda zai raddin ba zai ɗauɗai ba. Amma nan sai ya saboda dama ta samu sai kakkaryata abin, in ba sa ba ma izagi. A zamanin da ake ciki kenan ko sai wanda Allah ya kare. Ba kowa ne ya iya shiga harkar isar da sako a ce baya zagi, baya kutuntumu kutuntumu, baya ɓarota, saboda a ce an bi shi, ma'ana ya samu mabiya wanda ko za su kalli abin, ko za su saura, ko za su yi liking, ko za su yi sharing, ko za su yi kaza. Duk irin waɗannan abubuwa yana da kyau makarantunmu na addihiliz na zaure ɗin nan mu daɗa mai da kan al'umma cikin abin da yake muhimmi ne a lamarin ibada gaskiya. Wannan shine yasa waɗannan littattafai muke ta sa su kullum. Akwai wanda za a yi in an sauka a ainihin sake sa wani, in an sauka a sake sa wani, kuma bai hana zaman jilsa kuma ta ranakun mako mako kuma ba, ta wasu littattafai ko tafsirai ko wasu littattafan hadisai masu yawan takardu, don ba za mu ce manya ba na da hadisai manya ne, da ayoyin Qur'ani manya ne. To saboda haka muna cikin wannan ainihin littafi na risala, kuma muna cikin wannan babin na siffar ma alwala ɗin, daga farallan alwala ɗin da sunnoni da mustahabbai da abin da wato ya jibinci haka, da abin da zaka ji makaruhi ne, da abin da yake ma ɓata ma ibada ɗin, duk su ne a hannu. Yana daga cikin farallan alwala inda muka kwana, wanke hannaye ilal murfaqaini ɗin nan da aka ce ila, mun yi magana a kai cewa idan an wanko hannun, idan an zo daidai mirfaq ɗin, babbar gwiwar hannu iya nan, ko ka a shigar da ita cikin wankewa shi yafi. To a hawa a shigar da wannan gaɓoɓin gwiwar hannu har su ɗin a wanke, tunda an ce ila, idan aka zo daidai gurin sai a tsaya, tunda ila alƙur'ani ya ce. To shigar da su gaba ɗaya, in an ce ma'al mirfaqaini gaba ɗaya da su a wanke, to shine yafi ahwat, kamar yadda karatu ya gabata. To daga nan sai ya ce:
ثم يأخذ الماء بيده اليمنى.
Sannan shi mai alwala ya ɗebi ruwa da hannunsa na dama.
فيفرغه على باطن يده اليسرى.
Sai ya kwaranya shi a bisa cikin hannunsa na hagu, ta ciki zai fara wankowa kenan.
ثم يمسح بهما رأسه.
Na ma'ana ya ɗebi ruwa ya zuba su akan tafin hannunsa na dama na hagu, ya ɗebi ruwa da dama ya zuba akan tafin hannunsa na hagu domin shafar kai. Shafar kai ma farilla ce tafiyarta, amma dawowarta fa sunna ce. Dan ya gaya ma waraddu masayar ra'asi wa masawul uzunaini, ai da a sunnoni ya kawo wannan raddu masayar ra'asi, amma masawul ra'asi tafiya kam farilla ce.
ثم يمسح بهما رأسه.
Sannan ya shafi kansa da waɗannan hannayen nasa, tafukan hannayensa.
يبدأ من مقدمه من أول منابت شعر رأسه.
Shine wal buda'atu bi muqaddamin ra'asi. Wannan ba duk karatukan da an yi su a baya a littattafan da ake kallon yanzu tsallake su ma ake, kamar ma mutum yana karanta su kamar ma ba wani malami ba ne, kamar bai nisa ba. Bayan ku asalin ainihin shi ibadar ta cikin waɗannan littattafan da ake ganin kamar ba manya ba ne, an tattaro maka hukunce-hukuncen cike lafiya baka lafiya. Sai ka yi zurfi a hadisan ibada duk za ka gane shi a hutar da kai ma kai. Shine ya badau min muqaddamihi, ya fara daga magabacin kansa.
من أول منابت شعر رأسه.
Daga farkon matsarar gashinsa na al'ada. Mun yi magana a wani littafi a baya, na gani kaman umda ce, cewar gashin kai na asali inda yake fitowa, ba ana maganar mai sanko wanda gashinsa ya tafi haccan babu hatsakiyar kai ba, ba kuma mai gashin bushiya ba, na matsalar gashi dai na al'ada.
نعم.
وقد قرن أطراف أصابع يديه.
Shi a lokacin ya siffanta, ya haɗa gefen 'yan yatsun hannayensa.
بعضها ببعض.
Sashinsu da sashi.
على رأسه.
A kan nasa, zai shafi kansa.
وجعل إبهاميه على صدغيه.
Kuma ya sanya ainihin ibahamaihi, 'yan yatsunsa manya, ibaham, a daidai sudugaihi, kai kayinsa, daidai jikin kunne nan ake kira kai kai, a daidai nan zai sa ya yi haka ya wuce da su. Wanda yake saurare yanzu a murya, kaga shi bai gani ba. Wato manyan 'yan yatsunsa ya sa su a daidai setin kusa da kunnuwansa, su kuma 'yan yatsun nan ya haɗe su, zai shafa da su bayan ya jiƙa su da ruwa, ya tafi ƙeyarsa. Farillar da yake nan, dawowar kuma sunna ce. Dama abin da ake nema a alwala, ko tun daga tsarki, tun daga magana ruwa mai tsarki, ko da magana wajen tsarkin na bawali da na bayan gari, ko istijmarin da aka fara da istinja'i, idan an zo kuma magana alwala, ruwan mai tsarki mai tsarkakewa, ɗahuru kenan. Sannan a zo maganar ita alwala ɗin, a ciki abin da ake ƙaddarawa mai yin ibadan nan, da za a samu wani mai tambayar sa a gefe, duk ibada da zaka yi, ce kai malam, wannan a farilla kake ko a sunna kake ko a musahabi kake ko a makaruhi kake, ko kuma ma kana gurin mubtalatin wannan ibadar, kai tsaye saboda ka haddace ka ce a guri kaza kake. Haka a cikin sallar, da mutum zai tsaya a sallah ya kalli alƙibla, a ce wannan kallon alƙiblar me matsayinsa a sallah? Shin farilla ne ko sunna ne ko mustahabi ne ko makaruhi ne ko haramun ne ma, ko yana daga cikin mubdalatin salat? Kallon alƙibla, jiya mun yi karatu, ba sharadi ba ne istiqbal alƙiblati. Sai mutum ya yi iƙama, sai ce to iƙaman nan kai gaya mana. Mutum fa ya dinga kudirewa ya haddace waɗannan. Fa kulli shar'atil ilahi muhkima, haka shi baran ya ce ko la budda an taqadduma ta'alluma. Fa kulli shar'atil ilahi muhkima, fal ilmu umri hu imamul amali, kama ata an taha khairur rusuli. Duk waɗannan, kamar yadda mai sayo goro zai zo ya ware 'yan naira goma goma, ya ware 'yan 20, ya ware 'yan 50, ya ware 'yan 100, ya ware 'yan 200 da maka. To haka ake so mai ibada ya idan ya zo, in a farilla yake, ya san nan mahallin farilla ne, nan mahallin sunna ne, nan mahallin musahabi ne, nan mahallin makaruhi ne, nan mahallin mubtalat ne ma. Saboda haka shine abin da yake gaya maka, ya siffanta maka yadda za ka yi shafar kai.
ثم يذهب بيديه ماسحا إلى طرف شعر رأسه.
Shine ya tafi da hannayen nasa yana mai shafa, hali kaunihi kenan, masihan, mai shafa zuwa gefen wato gashin kansa.
مما يلي قفاه.
Daga duk abin da yake da ya biyo bayan ƙeya sama.
ثم يرد
Sannan ya dawo da hannayen, kaga ya dawo da sunna kenan, ila haizu bada'a, zuwa inda ya fara. Ai dama ya gaya ma mai alari wal buda'atu bi muqaddamar ra'asi. Kaga idan an dama sai a kare daga ta inda aka fara, sai a kare ta nan.
ويأخذ بإبهاميه خلف أذنيه.
Lalle ya riko da ta bayan kunnensa da waɗannan manyan yan yatsun nasa, ibamai.
إلى صدغيه.
Zuwa kai kayansa guda biyu.
وكيف ما مسح أجزاءه.
To a nan malam ya siffanta ma hanyar da aka fi so. Kaga tsarawa hakan ya kashi a tsarin mustahabbi ne tsarawar hakan. Ya ce kai a wajen shafa, duk da yadda ma ya shafa kan yayi, ko da tsoma ya hannu zo ya shashafa shashafa, mai wancan tsarin ba, ya ce yayi.
إذا أوعب رأسه.
In dai ya ga mai kansa, in dai ya ga mai kansa.
والأول أحسن.
Amma tsarin farko shi ya fi. Ai kaman wankan janaba ne da aka ce zai fara da wanke farjinsa. Wa ya ga sulul farja wa ma hazahu bi niyyatil fardi wa la tansahu, wa man takun qad qasara yadahu yadluku bil mindili aw siwahu, wal ghuslu la yasihu bit tawkili illa lidhi afatin aw alili. An gane yayi. Kaga Can idan an zo wankan janaba, za a yi tsarki, za a wanke farji da gefe da baya, saboda wannan tsarkin idan an zo an yi alwala maratan maratan, ko kuma wankan janaban ya tsaya a matsayin alwala. Amma a ƙarshe idan wannan farawa daga dama ko farawa daga sama zuwa ƙasa, farawa daga dama kafin hagu, duk sun gagara, me ya ce abu a gaba? Wal qasadu fi daharatil i'aba idh tahta kulli sha'ratin janaba. Wal qasadu fi dahara, abin da ake nufi da wankan janaba ko tsarkin da ake magana, i'aba, gamewar jiki da ruwa, domin iz tahta kulli sha'ratin janaba, domin dukkanin ƙarƙashin wani gashi akwai janaba. To shi ma nan da ya ƙara ma alwala, za ka fara ta guri kaza a shafar kai, za ka yi kaza, ya ce kai wa kaifa ma masaha a jaza'ahu. In ma ya ƙyale wannan lissafe lissafe, duk yanda ya shafi kan hakan ya isa masa.
إذا أوعب رأسه.
In dai ya game kan nasa.
والأول أحسن.
Na farkon tsarin da aka biyo masa shi ya fi kyau.
ولو أدخل يديه في الإناء.
Da zai shigar da hannayensa gaba ɗaya cikin ƙwaryar ruwan.
ثم رفعهما مبلولتين.
Mabalula ta ne, sannan ya ɗago su suna jiƙe, ababen jiƙewa.
ومسح بهما رأسه.
Ya shafi kan nasa da su.
أجزأه.
Hakan ya isa masa inda ya shafi kan.
ثم يفرغ الماء على سبابتيه.
Sannan sai ya zuba ruwa akan sababa ta yi manunansa guda biyu. Sababa ko almusabbiha, ɗan yatsansa manunai. Manunai wanda ake nunin ainihin tahiya da su, ana kira su sabbaha saboda tasbihi, ana kiran su sabbaba saboda jangwalota ne, saboda shi ke sababa rigima. Da manyan yatsunsa da sababa da ibham ya zama da sun samu ruwa waɗannan.
وإبهاميه. وإن شاء غمس ذلك في الماء.
Idan ma ya so ya tsoma su a ruwa, abin da ake nufi dai za a tafi shafar kunne. Shi ko shafar kunne sunna ce, shafar kunne kuma duk inda ake shafa sau ɗaya ake yi, wankewa sau uku ake yi, sai dai in an game gurin da ake da buƙata a wanke ɗin tun a karon farko. Zai gaya ma a nan gaba ya ce to ai kuma a ce a wankewa farko a ce ko ina ya samu ruwa, ba kowa ne gwani ba. Eh, shafa dai sau ɗaya. Falaisa fil mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida. In dai a shafa ne sau ɗaya ake yi. Wani zai ce to ai shafar kai sau biyu aka yi, sau ɗaya ne, tafiyar dai sau ɗaya ce, dawowan ma sau ɗaya. Shafar kunne sau ɗaya ake yi. Falaisa fil mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida wa karihu wahidatan fil gasali illa li adimin kaza bin naqali. Haka bai ko wa karihu, malamai sun karhanta wahidatan fil gasli, sau ɗaya a ce a wankewa kai sau ɗaya, illa li alimin kaza bin naqali, sai dai ga wanda yake alimu ne, masani ne, ya san logar wankewar, in yi kwab ɗaya ya gama da ita, to shikenan ya gama farilla a wankewar. In yi na biyu musabi ne, na uku musabi ne. Amma idan a wankewar farko bai gama gurin da ruwa ba, to na biyun shine farallar. In a na biyun ma bai gama wanke gabar farallar da ruwa ba, na uku har yanzu a farallar yake. Na'am.
ثم يمسح أذنيه.
Sannan ya shafi kunnuwansa.
ظاهرهما وباطنهما.
Bayansu da cikinsu.
وتمسح المرأة كما ذكرنا.
To ita ma fa mace za ta yi shafa. Sai malaman suke magana, to ina ne cikin kunne, ina ne baya? A zahiri da inda ake gani kamar shine ciki ko inda ya rufe kuma shine baya, shine mafi zahiri. To amma a taba ganin ciki daga waje? Ciki gashi can an gan shi daga waje, shi kuma bayan shine ba a gani ya ɓuya. Kaga wannan magana ce ta malamai wanda ka fahimci abu sai a jefa ma wata mas'ala sai kai dam. To yanzu kunne ina ne cikin, ina ne baya? Kai ka saba dai nan ne ciki inda ake sakaci. To abu a ciki kuma shine a filin, kuma bayan kuma a ɓoye. To dai ka tafi a fahimtar farkon sai ka huta. Na'am.
وتمسح المرأة كما ذكرنا.
Ita ma mace za ta yi shafa kamar yadda muka ambata, domin su ma mata ‘yan uwan mazaje ne.
نعم. وتمسح على دلاليها.
Za ta yi shafa a kan gashin da ya zubo, mai tsawon gashi kenan, ba mata masu gashin ƙarangiya irin namu ba. Ka san akwai matan da gashin su har wajen kafaɗa yake zuwa, to she ta shafi nan ɗin.
Wala tamsahu ala alwiqayati.
Amma ba za ta shafa akan ɗan kwali ko hula ko gele ko wani abu da ta ɗora a kai ba. Shine wiƙaya, shine abin da yake magana a nan, shine abin da ya ɗare gashin, shi ake kira wiƙaya. Ya ce ai annaha tamsau ala mastarsala min sha'riha, wal mashahuru wujubu masahu mastaha, abin da yake mashahuri wajabcin shafar abin da ya sako min sha'arin rijali, shi ma namijin in yana da dogon gashi, shi ma namiji, ai nan mace aka ce ta shafi dogon gashin ta da ya zubo ko? To akwai al'ummar da gashin su yana zubowa, su ma mazan ne, to su ma sun zo alwala sai sun shafin nan, kamar yadda aka ce mace ta shafi gashin ta da ya sako, to su ma mazan sai sun yi haka. Aljanibai ne a bisa wannan ɓangare, bi haisu nazala min mahallil faradi, ta inda gashin ya sauka daga asalin gurin farilla, ya sauka ma daga ƙeya ya biyo jiki, to har shi a shafa. An gane? Na'am.
Wa tudkhilu yadayha min tahti qasi sha'riha.
Idan gyale ta sa, to in ta zo shafa, ko ɗan kwali ta sa, in ta zo shafa, to ta shigar da hannayenta ta ƙarƙashin wannan ƙyallen, ta ƙarƙashin wannan, ba saman ƙyallen za ta shafa ba, ba saman ɗan kwalin za ta shafa ba.
Fi ruju'i yadayha fil mashi.
A lokacin dawowar ya hannayenta a shafa ɗin.
Na'am. Thumma
Kaga an gama da mace, to sai ya ce sun mai gasilu, to sai ka ɗauka nan ma sun mata gasilu. In an yi hukunci ga namiji, ɗauki ba mace har ita, saboda innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ai zuwa wa zakirina Allah kathiran wa zakirati. Shi an-nisa'u shaqaiqur rijal, mata ƴan uwan mazaje ne.
Thumma yaghsilu rijlaihi.
Sannan ya wanke ƙafafuwansa.
Yasubbu al-ma'a biyadihi al-yumna.
Ya zuba ruwa da hannunsa na dama.
Ala rijlihi al-yumna.
Akan ƙafarsa ta dama. Wato nan ana nufin kamar ƙwarya a buɗe kenan, amma in a buta ne kaga tun tsirara kai.
Wa ya'rukuha.
Ya diddirza.
Biyadihi al-yusra.
Da hannunsa na hagu, yana zuba ruwan da hannunsa na dama, yana dirzawa da kafar da hannunsa na hagu, yana dirza kafar da hannunsa na hagu.
Qalilan.
Fala ya kafi zalika idar rijlain, da hannunsa aka ce ya wanke, da aka ce ya wanke ƙafafuwa. Can hannu aka zo wanke hannu, tafin hannun dama ne ya wanke na hagu, tafin hannun hagu ya wanke na dama. In an zo wankewar sangali wurin farilla, tafin hannun dama ne yake wanke sangalin hannun hagu. Na'am. Haka idan an zo wanke hannun dama, tafin hannun hagu ne yake wanke sangalin hannun hagu wurin farilla. To idan aka zo kafa, ya za a yi? Cin tafin hannun dama shi zai zuba ruwa, hannun hagu yana wankewa ko? Shi kuma hannun hagu shi ma idan an zo yana zuba ruwa, hannun dama yana wankewa. Da hannun dama ake wanke hannu, to nan ma kafar in an zo da hannu ake wanke ta. Su malamai za ga sun yi magana, sai ka ga kaman me ja maganan ma. A'a, ɗan adam aka sani da neman mafita, da neman feleke, da neman kawo sabon karatu saboda ya nuna ya fa gane. Shine abin da ya magana, ya ce fala ya kafi zalika idar rijlaini, a wanke ƙafafuwa ba ci aka ka zo ka wanke ƙafa da ƙafa ba. Kai, wai wani ne ya zo alwala yanzu saboda tsabar fitina sai ya zuba ruwa da ƙafa yake dirza ƙafa, ba lafiya lau garau yake, sai yake cuɗa ƙafa da ƙafa. Ka taɓa ganin mai wani alwalar? To ga ta anan an rubuta kar ai haka. In ma wani zai ƙirƙiri haka yi, shi yanzu ya zo sabuwar alwala saboda ya nuna muku ya halatta, kawai sai ya zo kan famfo ya makale, ya zo ya zauna kawai ya kwanno famfo, sai yake wankewa, yake tirza kafa da kafa. To ba haka aka ce ba, da hannu ake wankewa. Kaga ai mun saba daman da hannun ake wankewa ko, amma sai an gaya maka. Na'am.
Qalilan qalilan.
Kaɗan kaɗan.
Yu'ibuha bidhalika thalatha.
Har ya gama wankewar da wannan dirzawa da zubawa sau uku.
Na'am, wa in sha'a khallala asabi'ahu fi dhalika.
Idan ya so a lokacin wanke kafarsa ya tsatsefe yatsun kafa.
Wa yajibu takalilu asabi'il yadaini yake so ya tuna ma, wa yustahabu fi asabi'ir rijlaini. Ai ya gaya ma ba mai alali. Yawa, wanke tsefe yan yatsun kafafuwa musahabi ne.
Wa in taraka fala haraja.
Idan ya ƙi tsatsefe yan yatsun kafafuwa fa fala haraja, bai laifi ba, domin safa ta kafa gaba ɗaya ke yin ta, ba a yi wa kowane ɗan yatsa rigarsa. Haka to ɗan ada yake zuwa a duniya. Amma safar hannu kowane ɗan yatsa da rigarsa. Shi yasa aka ce wa yajibu takhalilu asabi'il yadaini wa yustahabu fi asabi'ir rijlaini. Wannan karatun ɗan uwan karatutukan ne fa da aka yi a baya, ɗan uwansu ne. Ba za ka ji sababbi ba sai nan gaba an shiga maganar zakka ko magana aure ko maganar biyu'a, an gane? To nan kaga su ahalari duk ba su kawo nan ba.
Wa takhlilu atyabu lin nafsi.
Kai, tsatsefe yatsun ƙafafuwa ɗin ai ya fi daɗi, ma'ana an yi mustahabi, hankali ya fi kwantawa.
Wa ya'ruku aqibaihi.
Lalle ya dirza dunduniyarsa.
Wa urqubai.
Da wajen agararsa.
Wa ma la yakadu yudakhiluhu al-ma'u.
Da duk inda ya tunanin ruwa bai yawaita gaggauta shiga gurin ba, musamman diddige, musamman can ƙasan tafin ƙafa. Masu alwala su kiyaye da nan, masu alwala su kiyaye kar su dinga barin lam'a. Manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nari, ai wailul li ashabil aqabi allazina yatrikuna aqabahum bila ghaslin inda alwudu'i aw inda ghusl aljanabati.
Bi sur'atin.
Inda duk ruwa baya shiga da sauri, ya kula da nan.
Min jasawatin.
Saboda kaushin jiki.
Aw shuquqin.
Ko faso, eh.
Falyubaligh bil
Ya kai matuƙa wajen dirzawa, wajen cuɗawa.
Ma'a sabbil
Tare da zuba ruwa da hannunsa.
Fa innahu jaa al
Domin idan ka manta ko baka sani ba, hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslimu.
Wailul lil aqabi minan
Da manzon Allah ya ce azaba ta tabbata ga wanda suke barin digadigansu babu wankewa. Ai su wanda suke ba wai ya digadigan ba. Yanzu mutum an ce wai ba za a dake shi ba, amma kafarsa za a daka, to haka daka. An ce mu ba ruwanmu da kai, mu ba kai muka zo muka duka ba, kawai dan yatsan ka za mu cire ƙwaya ɗaya, mu ta dan yatsan ka ne kawai, ba ruwanmu da kai. To aka taba, to ka gani shi aka taba. Sai za annabi ya ce lillahi aqabi mana nari, ai balaga ce da me abun ake. Shi yasa da yawa a nan wanda suke kwaɗayin karanta tauhidi cikin gaggawa, in an ce wajen zai ce iya wajen, ai zatul lahi, yadullahi, ai zatul lahi. Eh, in ka ji an faɗi wani abu na tashbihin wata gaba a Allah, ana nufin Allah. Allah ba mujassimi bane. Na'am.
Wa aqibu shay'i tarfuhu.
Wato a ƙarshen abu ana nufin gefensa.
Wa akhiruhu.
Da ƙarshensa, farkon gefensa da ƙarshensa shine aqib.
Thumma yaf'alu bil yusra mithla dhalika.
Sannan idan ya je ɓangaren ƙafar hagu, ita ma haka zai yi.
Wa laysa tahdidu ghasli a'dha'ihi thalathan thalathan.
Bi amrin.
Na'am.
Eh, la yajzu dunahu shine ƙarshen abin da ya kamata ka karanto. Abin da ya ce, idan mutum ya zo da aka ce ya wanke kafa sau uku, to idan zai iya gama a ta farko ba ko a ta biyu ko ta uku, ya ce a'a, bari ma ka ji. Walaisa tahdidu gasala abaihi salasan salasa, tahdidu gasala abaihi salasan salasa, iyakance wanke gabobinsa da aka ce yayi sau uku uku, walaisa bi amrin la yajzu dunahu, ba al'amari ne wanda in an yi ƙasa da hakan wai bai yiwu ba. Ba wani al'amari ne da za a ce in an yi ƙasa da haka bai yiwu ba. An kawo ukun ne saboda dai wala Allah ko a na farko bai gama da ruwa ba, ko a na biyu ko a na uku. In aka yi uku to shikenan, an gane ko? Amma an yi karhancin a wanke sau huɗu.
Walakinahu aktharu ma yuf'al.
Sai dai walakinahu, abin da yanda yake a kasaru mai falu shine mafi yawan abin da aka fi aikatawa a ce a wanke sau uku.
Wa man kana
Kuma ukun nan kaga ko ba komai ka iya dogaro da inna Allah wuturun yuhibbul wutra. Na'am.
ومن كان يوعب بأقل من ذلك أجزأه.
Wanda yake gwani ne, wa man kana, wanda ya kasance yu'ibu, zai iya game gabar tasa, bi aqalla min zalika, da ƙasa da biyu, da ƙasa da ɗaya, da ƙasa da uku, kamar sau ɗaya ko sau biyu kenan.
أجزأه.
Hakan ya isan masa.
إذا أحكم ذلك.
Amma fa idan ya kyautata haka, idza a hakama, ba fa hukunci ba ne. Wa tabarakallahu ahsana khaliqina ko allazi ahsana kulli shay'in khalaqa wa ba da khalqal insani min tin. Idza hakama zalika, idan ya yi kyautata haka.
وليس كل الناس في إحكام ذلك سواء.
Sai dai malam ya ce walaysa kullun nasi fi ihkami zalika sawa'an, ba kowaɗanne mutane ne suka yi daidai wa daida a bisa wajen kyautata wanka ba, wankewa ba. Wani bai san logar ba.
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk mutumin da ya yi alwala, matuƙar ya kyautata alwalarsa, sannan ya kalli sama, ya ɗaga maganansa, ƙarfahu maƙyaftansa ko maganansa, idanuwa dai kenan, ya kalli sama da su.
من توضأ فأحسن الوضوء، ثم رفع طرفه إلى السماء، فقال: أشهد أن لا إله إلا الله
Mutum bayan ya gama alwala ya ce, ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba abokin tarayya gare shi.
وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Ina shaidawa hakika shugaban mu Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Duk wanda ya faɗa ka bayan ya gama alwala, addu'a ce. Duk wanda ya faɗa ka, to me za a yi masa?
فتحت له أبواب الجنة الثمانية.
An buɗe masa ƙofofin aljanna dukkansu guda takwas ɗin nan.
يدخل من أيها شاء.
Zai shiga aljanna in ya je lahira ta kowace ƙofa ya zaɓa. Ka san akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofar masu haƙuri, na'am, akwai ƙofar masu gaskiya, akwai ƙofar masu kaza. To mutumin da ya gama alwala, ko a yau ba abin da ya fi karatun addini riba. Yau ka ji abu kuma ka aikata, a baka lada. Shi ko karatun nasara sai ka gama wata makaranta daga mataki mataki, wala Allah ma ka gama aikin ya zamuwa, balle da na fara biyan kama albashin. Amma a yau kai alwala ka gama, ka kalli sama, ka faɗi addu'an nan da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wanda ya haka, futiha lahu abwabul jannati samaniya yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta kowace ƙofa da yaso.
وقد استحب بعض العلماء
Hakika sashin malamai sun faɗa, sun so
أن يقول بإثر الوضوء:
mutum ya faɗa a gurbin alwalarsa.
اللهم اجعلني من التوابين
Nan ma kuma ya addu'a ya ce, Allah sanya ni daga cikin bayi masu yawan tuba.
واجعلني من المتطهرين.
Munal mutatahhirin, ka sanya ni daga cikin bayinka masu neman tsarki a kullum. Kaga a can ma littafin da ka baro baya ce waje alni min ibadika salihina. To wannan shine abin da yayi magana, ya ce min al mutatahhirin, da ya ce cewa Allahumma ij'alni min at-tawwabina, ay alladhina kanu alladhina kullama adhnabu tabu, su ne waɗanda duk lokacin da suka yi zunubi sai su tuba. Waj'alni min al-mutatahhirina kuwa da ya faɗa, ai min zunubi, masu neman tsarki daga zunubai. Wa zahiru kalamihi, mafi bayyanar zancen shi malam din, anna ma naqalahu an ba'd ulama, cewa abin da ya cira shi daga malamai ya ce laisa min al hadisi. Kaga a zahirin abin da ya ce qala ba'd ulama, kada mai bin littattafan buge ce ai malamai aka ce, mai abin da annabi yayi muke so ku gaya mana. Saboda su irin wannan tarakubi suke, suna tracking din neman laifi ko. Sai malam ya ce shi sashin malamai. To idan ka tafi cewa a zahirin abin da ya ce malamai ya ce, ai ba daga hadisi ba, to bari ka ji, wa qad zakarahu Tirmidhi fil hadisi. Imam Tirmidhi ya faɗi wannan, akwai hadisi Imam Tirmidhi da ya nuna annabi ne ya faɗa. Kuma idan ma malamai ne, ai al ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Yace me?
ويجب عليه أن يعمل عمل الوضوء.
Ya wajaba ga mai alwala ya aikata ayyukan alwala dan zatin Allah.
احتسابا لله تعالى.
Kaga niyya ta zo anan, innamal a'malu binniyati. Yayi alwala dan neman yardar Allah, dan zatin Allah.
لما أمره به.
Ga abin da Allah ya umarci shi bawa din da shi ya umarci halittu, wa ma umiru illa liya'budullah.
يرجو تقبله.
Yana kudirewa a zuciyarsa, yana sa ran karɓar aikin daga Allah.
وثوابه.
Yana neman ladan Allah, shine yarju taqabbulahu, yana sa ran karɓar Allah a aikin, ma'ana Allah ya karɓi aikin. Hausar ta fito yi yawa. Wa thawabahu, Kuma yana neman ladan Allah.
وتطهيره
Kuma yana neman tsarkin Allah, ma'ana Allah ya tsarkake shi min zunubi, daga zanubai.
به.
Da wannan ihtisabin alwala da yi bihi, da wannan niyyar yayi alwalan ne ihtisaba. Shi abin da ake kira ihtisab, aiki dan Allah. Tana aka samo hizba ba, aikin Allah. Hizban nan da gani da ha'un da sinun, aikin Allah kenan. To lalle da wannan ya kudirce neman tsarki yake daga Allah.
نعم. ويشعر نفسه أن ذلك تأهب.
Kuma mai alwala ya dinga jiyewa kansa, ya dinga ji yana riyawa ya yarda kai tsaye, baya wani taraddadi, anna zalika, cewa yin alwala tun daga ruwan can mai tsarki da wajen shiga bayan gida da wajen fitowa da addu'ar da ake da maganar alwala din da duk abin da aka lissafa, ya kaddara anna zalika ta'ahubun, duk wannan shiri yake yi, kintsi yake yi, zai je gaban Allah. Dan ko gaban sarautar duniya zaka je, ba za ka je mata dukun dukun ba.
وتنظف.
Kuma da tsafta ce.
لمناجاة ربه.
Domin ganawa da ubangijinsa. Kaga nan dai za mu sake dawowa cikin karatun. Musulunci ɗan tsafta ne, musulunci ba ɗan ƙazanta ba ne. Allahumma sai dai inda aka tanaji cewa to nan ɗin kuma ba a son ka yi tsaftas, musamman a aikin haji misali. Akwai inda ba za ka yi wanka ba bayan ka shiga wani abu ko aski ko makamancin haka sai in ka gama. To nan kuma shari'a ce ta sa ma haka, ba a tuhumarta.
والوقوف بين يديه.
Kuma ya ƙudure bayan tsafta da ganawa da Allah kuma da tsayawa a gaban Allah.
لأداء فرائضه.
Dan ba da farillansa.
بالخضوع له بالركوع.
Na'am.
أو الخضوع له بالركوع.
Yawa kamar na ji kaga yato mun fi ne ko?
نعم.
Li ada'i faradihi, dan ba da farillan da Allah ya dora masa, wal khudu'i lahu, da kuma kaskantar da kai ga Allah din, ba wa ya kudure haka.
بالركوع.
A duka wannan da yake ruku'u da sujjada.
والسجود.
Ya ambace su ne, bai ambaci tsayewa ba ko? Bai ambaci tsayewa, bai ambaci da zaman tahiya ba. A'a, ai wajen ruku'u din da sun koyar da kai su ne suka fi kusa da wane ya kaskanta a gaban babba. Wasu gaisuwarsu da sun kai kai suke yi, wasu sai sun durƙu. To Allah kwa shine aula ayi haka. Ko da yake wasu ƙabilu ɗabi'unsu sun gudana suna irin wannan. Idan urfu ne, innamal a'malu binniyati, ba kafirci ba ne idan urfu ne, domin wasu sun zo a baya sun kafirta waɗanda suke durƙusawa iyayensu jiya jiya ko shekaran jiya shekaran jiya. Dan yanzu an shiga sabon wani babun kuma. Yanzu sabon babun da aka ɗauko na raba kan mutane, ba magana su guru, su laya, su rubutun sha, su durƙusa, duk wannan an wuce nan. Wasu ma da aka ɗora sun bindiga aka ba su. Allah ya kiyaye. An gane yayi. Yanzu an buɗe sabon daga ta wani abu ne kuma daban. An haramta masu maulidi, masu waye. Yanzu an wuce maganar maulidi. Shi yasa muke fatan convention ɗin Ƙur'anin nan da za a yi na Abuja, na gagara a gama. Ni na gagara a yi, ba a aiko min ba fa ni. Amma an bai wani daga cikin nan yan zawiya, kuma mun halatta masa ije. Wani ɗan zawiya nan an turo masa dama ya je, na ce ya zo, ya ce je, na ce je ka. Ai na gagara a gama taron Ƙur'anin nan. In an gama tsaf, an karɓi wannan miliyan 30,000. Miliyan 30,000 ne za a bayar, alaga tumala. Shi duk wanda ma za a je a nan, abin da aka ce za a ba wai wanda za ka je za a baka 300,000, amma wanda suka yi ma hanya za ka ba su 100,000. In kuma 250,000 aka baka, za ka ba su 50,000. Kaga dai su malam su ma akwai daɗiya daɗiya su malam. Kaga yanzu tunda malamai sun ci ba da muka ce shugaban nan azzalumai ne, in an kawo kwangila kai ma an baka kwangilar Qur'ani ka ci, sai kai mana shiru tsit. Dole hayaniya da shi sa su da yake shugabannin sun iya, in suka yanko mushen nan, suka yanko mushen nan, maimakon su kadai mushe ne mushe ne mai taras, sai a jefa masa mushen.
Shikenan.
Zo kai magana, an ka isa mu fito mu ce ga yanda aka baka. Na miliyan 30,000, kana ganin za sai da yanda ka dai ka ga dai shugabancin ƙasar, ha ƙarami ya da ha babba ya datsa, ha ƙarami ya datsa. Na'am, ba wannan nake so ni in tattauna fa, wallahi wannan nake so ni. Ai na ga gurin madaka, ni dan damba ne, ai na ga gurin madoka.
Ka zo ka yi min taron Alƙur'ani a Abuja, makarantar Ƙur'ani, har mushrikan da kuke shirkantawa, har yan bid'ar, har su ma su je da Ƙur'anin su na gargajiya. Akwai waɗanda an ma haramta musu karanta Ƙur'anin mu na Warshu, an hana su saboda kawai nuna raba kai. Wanda za a yi Ƙur'ani ya haɗa, a zo a haɗa Ƙur'ani. Da can kun san da haɗin kan. Shekaran jiya waccan fa aka kori mutanenmu a wata jami'a a Katsina, a Ɗandume ne ko a ina ne, aka hana su wazifa. In kuna son haɗin kan, sai ku bar kowa ya addininsa. To ba nan ne ba fa, ni har yanzu ban zo gurin ba. Kake da manan na zo gurin, duk share fage ne, tsince tsince ne. Mahallin da nake so in kawo, a su ji ma, su ji mana, ai so nake su ji, sai na zo daidai gurin. Abin da zan zo daidai gurin, in dai kuka yi taro aka tashi taron Qur'ani, to sai kun kawo hadisin nan. Kar ku sake gaya mana wata magana a maulidi, a taron maulidi a alga ta mala. Bana dai aka fara shi wannan din. Shi kuma maulidi kaga tun a karni na uku aka kalli a tara mutane a gaya musu kimar Annabi Muhammad. Kuma alhamdulillah, a gurin maulidin kimar Qur'anin muke faɗa. A gurin maulidin kimar Qur'ani, kimar Annabi Muhammad, domin kana khuluquhul Qur'an. Mun haɗe da annabin da Alƙur'ani, dan baka yi zaka raba ba. Saboda haka da zarar ka bibita Alƙur'ani akan annabi, ko ka bibita annabi akan Qur'ani, ka faɗi, baka san ka ba. Idan kun yi taron da bana ku fara shi ko maulidin ma takadiran yau shekararsa 1146. Shi kuma wannan ba ma a yi ba tukuna, ba ma a yi ba tukuna. To ashe za a yi tafiya a nuna muku malamanmu sun fi ku ba'a a cikin ilimi, sun fi ku hangen nesa. Kuma yanzu tun da kuɗi za a samu, an dinga ƙauli da ba'adi duk ta inda ta wannan wanda yake cikin wani coci, an ce wai wani kare ya mutu, aka ce za a kawo cikin gurin ibadarsa, ai zai wa karen ibada, zai wa karen sallah, zai wa karen addu'ar jana'iza. Ya ce karen wannan ai wulaƙanta addini ne, ya zai kare ya mutu ku sai za ku kawo mana shi cikin gurin ibadar mu coci ko? Aka yi ta faɗa, sai da mai kawo karen ya ɗan ya ce to dama ya kai shugaba, daman karen nan dai ya bar mai shi ne ya bar dala miliyan kaza, ya ce in ya rasu a zo a kaya shi nan a yi masa addu'a. Ya ce a to ba ka cewa karen Kirista da shi ma, ba ka cewa karen Kirista ne da shi, ai bayani za ka yi, ai sai kai. To kaga kuɗi sun sa sai bayanai suke cika hujjoji, haɗin kai. A maulidi raba kai muke. Allah ya saka shi Ɗahir Usman Bauchi, yace akwai wani wanda ya dinga kin ɗariƙa, ya dinga kin ɗariƙa da sunan malinta. Ran nan sai ya gamu da Aminu Ɗantata. Shi kuma Aminu Ɗantata yana kaman da'awar Gadiriya yake. Da ya bai wancan mutum mai carar raba kan mutane dukiya, yake cewa to kai ɗariƙar ka mai kyau ce, ka yi kai ta. Shehu Ɗahir wace ce saboda mu talakawa ne, mu ta mu ce ta haramun, wato saboda mu mu isa komai ba, maulidi mu tare saboda mu ke kashe kuɗin mu. Maulidi miliyan 30,000 kake ba mu, mu muke haɗa kuɗin mu, ni yar ƙungiya, mu ɗan kwamiti mu taimaka. An fahimta yi. Kuna yin saukar Ƙur'an nan har mutanen mu, daman ko mutanen cikin mu ba da ku nake ba. Dama ko kun saba taron Qur'ani da saukar Qur'ani da tafiya gurin lamarin maulidin Annabi, waɗanda suke cewa man hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To raddun sai mu ga raddun. In nace muku Allah Allah sa kar ayi, ba na son a ce ba a yi ba, na fi son a yi dan na ku dan zamani tuwo. Amma daga yanzu ana gamawa ma sake jin wanda zai magana akan maulidi, tunda shi ma wannan taron dai Annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba. Dama ana ta ragargaza ku akan musabaka ba hujja. In kun ce Qur'ani ake karewa, to maulidi ma lamarin manzon Allah ne. In dai ka bi mu a maulidan mu, ba mu ce ma an wasu sun fito sun yi ragaja ragaja da sunan maulidi da tambele, a nan mu ba ruwan mu da su. Amma maulidin dai da muke mu zauna mu yi a'uziya, mu yi basmala, mu karanta Qur'ani, mu faɗi ma'anonin Annabi Muhammadu. Saboda haka duk kaga kenan zamani ya ja, tafiya ce tafiya, wani yunwa ta sa shi sallama dole. A dama abin da aka jefa talakan a cikin yunwa kenan. In yunwa ce yunwa da an miƙa mutum mushen ma zai ci bai sani ba.
Saboda haka taron ku Annabi bai ba, amma mu ba haramta muku muka yi ba, ko ba haka ba? Ba mu haramta ba wallahi. Daman malamanmu sun gaya mana Annabi ya hana, shine hujja, ba Annabi bai yi ba. Hatta hotunan nan wanda suka fi cara a bisa kar a sa hoto a jikin babur ko waye, duk ga hotunan nan yanzu a jiki. Wato abin da ya daman farin jini ne ku samu ba ko da ai agar muku Allah na sha faɗa, maulidin nan da a ce wasu ne suka riga mu shi, yanda maulidi ya karɓu da ka sha mamaki. Fatan mu dai kawai ga 'yan maulidi su daɗa sanin yaya abin yake, su daɗa tsaftace manufarsu da niyyarsu da aikin ciki. Allah ya taimake mu. Je karatu.
فيعمل على يقين بذلك.
Mutum ya ƙudure da yaƙini akan cewa wannan abin kusaci ne ga Allah. Wato wajen magana gaisuwa muka yi, ko magana durƙusawa ce aka kafirta mu a da, ko kaɗan sunkuya, baba ina kwana. To sai wani malami ya ce, to me yasa ta ai ibada Allah ake wannan kaza? Sai ya ce, to ai tsaye karatun Fatiha ma in a tsayen ma ka gaida uban naka kerere, baba ina wuni, a tsaye. To sai a ce, to ai karatun Fatiha da kabar harama da a tsaye ake. Kaga da tsayawar da durƙusa duk dai, in dai ba Allah kake nufin ne baban kan ba, ai baka da matsala. In ma da ka gaida shi dai akwai gurin da ake gaida Allah ɗaya, ko ba ai nan ma ka da sai ya ce ka gaida baban ka dai karatun Fatiha ba wanda ake yi wa ɗaya irin wannan gaisuwar sai Allah. Yau da wannan falsafa tana nan da yawa. Lokaci ya ja, akramakumullahu.
وتحفظ فيه.
Da kiyayewa cikin lamarin Allah.
فإن تمام كل عمل
Domin cikar kowane aiki kyakkyawan niyya ne.
بحسن النية
Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, ko innamal a'malu binniyati. An karanta hadisin da jam'in niyya, an karanta hadisin da ifradin niyya. Saboda haka yan abin da muka karanta daidai a cikin wannan littafi na Risala, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Amma dai hakika yanzu muke da ganin gwaninta da ƙwarewa da faɗin ƙirjin malamanmu, gwaninta da ƙwarewa da istidraki da Allah ya ba su, da kashafi da Allah ya ba su, da firasa da Allah ya azurta malamanmu. Irin waɗannan abubuwa da ake na taro don bunƙasa addini, abin da ake nema kyakkyawan niyya kur. Amma da karatun musabaka, an gane yayi, da wannan wanda za a yi, da maulidi, da bikin sauka da ake a rubuta allon zayyana, ɓangaren maza daban, ko duk ba sa yi, ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, duka manufa ɗaya ce. Idan da yara abun ne da haɓaka abun, to fa ni'imar kai kyakkyawan niyya. Amma magana cewa ka kawo hadisan haka, baka isa ba, baka isa ba wallahi. Eh, baka isa ba. Kawai abu ne na istinbadi. Shehu Ibrahim istinbadin maulidi da ya ce zan mi istinbadin maulidi ne ta wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Idan ka ce ijtima'in Qur'ani, eh, fa ni'ima. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyarhum rahmatu wa haffadhum almalaikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Fi baitin ya ce min buyutillahi. Taron sauka da ake a baitin lahi ake yi, abila yake wani ma filin firamare ake kai shi, ko filin bal, ko filin wani abu. Saboda haka amma mu abin da malaman suka ce, duk abin da za mu yi don haɓaka addini da lamarin Annabi, tsarkin niyya kawai ake nema. Annabi ya hana a cikin hujja. In ba haka ba, wannan saukar da za a yi kuna ruwa. Ko da yake da akwai yan uwan ciki, akwai yan uwan mu, mun samu wasu labarai da yawa, yan uwan mu guraren manyan tsangayoyi da gidajen zawuyoyi, wasu duk an kai musu yau ɗan saukoki. Allah sa a ci lafiya. Eh, ko kuma ku kawo mana sauka 30. Ka san takarar nan fa ta kuɗi, in kana so ka ga rububin alaran ma, bari dan taba su ko alaran ma yana kiyar takara ko, amma da an ce duk hizifi ɗaya ₦20,000, sai ka ji ya ɗebe dubu hizifi 20 shi kaɗai. Wani sai ya ɗebe hizifi 30 shi kaɗai. Da mai ba da kuɗi ya ce, to jama'a, na fasa ba da kuɗin nan, ku yi dan Allah. Ya ce, kai ma karɓi, kai ma da kai a ciki. To yanzu wannan saukokin waɗanda aka ba kwangilar kakkaɗe bai ƙaunar a yanzu sun tattare wasu adadin saukoki za su iya yi su kaɗai. An gane yayi. In ba haka ba ku kawo ko kuwa An ka kana zuwa ko za ka je kai maka tushe. Alhamdulillah da yamma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir laki wa laki wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ganin ai da akwai ragowar karatun sati.